Gaba da karanta littafin Al'usul Thalatha, yau za mu tashi athaniya, na biyu. Annallaha, lalle Allah, la yarda, bai yarda ba, an yi shirka, a yi masa shirka, ma'ahu, tare da shi, ahadun, da wani, fi ibadatihi, a cikin ibadarsa. La malikun, babu wani mala'iki, muƙarraban, makusanci, wala nabiyyin, babu wani annabi, mursalan, ko manzo. Wai misali, babu wani mala'ikin da ya kai matsayin da sai an fara bauta masa sannan a bauta ma Allah. Allah ba shi da wannan. Sannan babu wani annabi a duk duniyan nan da sai an bauta masa sannan a bauta ma Allah, ko wani manzo wannan sai an fara gani ne an bauta masa sannan a bauta ma Allah. Allah ba shi da wa'annan. Allah bai da wani mala'iki makusanci wanda sai an fara bauta masa sannan a bauta ma Allah. Bai da annabi, bai da manzo. Shine mallan ya ce la malikun, babu wani mala'iki, muqarraban, makusanci, wala nabiyin, sannan babu wani annabi, mursalan, ko manzo. Allah shi shi kaɗai yake a cikin ibadarsa. Ba a haɗa Allah da kowa wurin ibada. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa Allah yana cewa wa annal masajida lillah, lallai masallatayya na Allah na, fala tad'u ahadan, kada ku kira wani, ma'allahi, tare da Allah. Duk wuraren sujuda inda ake sujuda na Allah na, kada a yi wa kowa sujuda sai Allah. Ko kuma duk duniya na Allah na, kar a bauta wa kowa a cikin duniya sai Allah. Athalithatu, na uku, anna man ata'ar rasula, lalle duk wanda ya yi wa manzo da'a, wa wahadallaha, kuma ya kaɗaita Allah da bauta, la yajuzu lahu.
Ga wanda ke buƙatar karatunmu, ya garzaya YouTube ya searching Alhuda Sunna TV. Kada ku manta, ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Sai ka shigo cikin playlist, ka yi searching abin da kake nema na karatu, ka buɗe, ka fara sauraro lafiya. Assalamu alaikum.